Saba kullum akwai 'yan tambayoyinku da babu laifi a fara da su a cikin takaitaccen lokaci gwargwadon abin da ya sawwaka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa malam fatan alheri da fatan Allah ya haɗa mu ga baki ɗaya kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a gidan aljanna. Amin." Shi ma da kansa ya yi amin ɗin. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya kasance yana da yawan mantuwa kamar na karatu, akwai wata addu'a ko magani a addini da shari'a ta yadda ya yi? Allah ya mai da malam gida lafiya. Amin. Wato iya nufin gidan an tashi a karatu. Eh, akwai abubuwa da shari'a ta karantar na takaita mantuwa. Asalin shi mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. Irin ɗan kaɗan ɗin nan, hatta annabawa Allah subhanahu wata'ala yakan ɗan jarrabe su da shi. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Kuma ma summiyal insanu bil insani illa li nisyanihi. Ba a kira mutum da mutum ba sai don mantuwa. Asalin kalmar insan, wasu malamai suka ce daga kalmar nisyan na mantuwa aka ciro sunanmu. Wato root word ɗin sunan mutum da Larabci daga kalmar mantuwa ne, sai aka ciro sunan aka bayar saboda ɗan adam mai mantuwa ne. In ba da mantuwa ban aka yi darasi aka kira labarin wuta, ba mai iya zuwa gida ya bacci. Amma wani ya koma ya baccin ma har sai makara. To saboda mantuwa ne yasa wasu abubuwa muke manta da su. Idan mantuwa yayi yawa, ko mutum yayi karatu ya zube, ya fahimta daga baya ya manta, ko mantuwa na mu'amala, wannan in yayi yawa, to akwai magani da ake takaita shi a cikin shari'a, wanda yana takaita matuƙa da gaske, yana iya raba ka da insha Allah ta'ala kashi 99 cikin 100 na mantuwa. Dan wannan ƙwaya ɗin sai kai haƙura da shi, daman da haka aka halicce ka. Daga cikin abubuwa da malamai suka karantar da ke taimakawa mutum wajen rage mantuwan karatu ko ya ƙara mana ƙarfin memory idan mun karanta, ya zama ƙirjinmu ya riƙe abun sosai, ya zama ba ma manta shi da wuri, kuma karatun yakan zo da sauƙi idan mun haddace ya zauna, in mun haddace Ƙur'ani ya zauna, in mun haddace physics ya zauna, in mun haddace biology ya zauna, chemistry ya, duk abin da ka karanta dai ya zauna. Ina yi wannan da 'yan makaranta saboda yawanci waɗannan haddace su ake yi. To akwai abubuwa da ake yi wanda ke taimakawa. Mafiya yawan maganganu ɗin Imamul Khatib rahimahullahu ta'ala kawo cikin Aljami nasa, juz'i na 2, shafi na 387 har zuwa na 397, kusan shafi 10 cikin littafinsa na Aljami juz'i na 2, ya yi ta maganganu akan hanyoyin da ake bi a takaita mantuwa. Na farko akwai al-ibtiadi an dhunub, ƙoƙarin nisantan yawaita zunubi. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga zunubi, sabon Allah da yake, ya takaita shi. Takaita sabon Allah na ƙara memorin mutum ƙarfi, yana sa hadda ta yi sauƙi gare shi, kuma aka haddace ta zauna, yana sa a samu ƙarancin mantuwan karatu. Duk abin da ake so a fahimta sai ga kana ta cin A a jarabawa, kawai mumtaz ne, za ka yi ta samun imtiyazi. To shine nisantan sabon Allah. Daga ciki akwai maganar da ake jinginawa zuwa ga Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, cewa ya tambayi Waki', yunsabu ila Shafi'i, sai dai isnadin akwai makal a ciki, amma dai kauli ne mashhuri, cewa shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Na kai ƙara, ina kuka, inji Imamu Shafi'i rahimahullah, wajen Waki' akan cewa da ina hadda ta zauna, yanzu idan ne hadda ba ta zama. Sai Imamu Waki' rahimahullah ya ce, ina maka wasiya da barin sabon Allah. Idan ka nisanci sabon Allah, to karatu zai zauna. Shi yasa waɗanda suka fi kowa tsoron Allah da biyayya ga Allah sun fi kowa ƙarfin memory a tarihin duniya. In ka duba irin hadisan da irin Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya haddace, yana da haddan hadisi miliyan 1 a kirjinsa. Kuma isnadi da matani sai ya gaya maka tun daga haddathana wani an wani an wani, guda miliyan ya haddace. Imamul Bukhari rahimahullah ya haddan hadisai sama da 600,000 a rayuwarsa. Imamu Shafi'i rahimahullah ya kai matakin da saboda ƙarfin hadda, idan ya buɗe littafi yana karanta, in yana karanta shafin dama sai ya ɗora hannunsa akan shafin hagu, saboda idan yana karanta dama idansa ya kuskure ya kalli hagun, to sai shiga tsakanin haddan dama. Saboda idansa in ya gani, matuƙar idansa ya karanta, to insha Allahu ta'ala baya mantawa. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah makaho ne, bai gani. Yace amma ma qultu li muhaddithin qattun a'idni, ya ce tunda nake ba a taba gaya min hadisi ina makaho nace a maimaita ba, duk wanda na buɗe kunne aka faɗa na haddace shi. Yace ana karanta min hadisi awa 2 ana tilawa, in an gama sai in maimaita daga farko har ƙarshe gaba ɗayan su. Yace Allah bai taba jarraba ni kunne na ya ji saƙon addini, bakina zai faɗa, zuciyata bata kawo shi bakin ya faɗa ba. Saboda me? Saboda biyayya zuwa ga Allah. Shi yasa duk lokacin da sabon Allah yayi yawa, to ƙarfin hadda na lalacewa.
Shi yasa za ka ga gayunmu da suke jami'o'i wanda suke nigogi a ta gaye, sai gan shi kullum daga E sai D sai F, ba abin da yake, saboda mai duk a cikin sabon Allah, wayarsa sabon Allah, maganarsa sabon Allah, kullum suna club, an haɗa party ne, an yi kaza, shi kenan. Kaga mutum wandan sai yadda ka san katafila kamar zai tashi, yadda ka san jemage haka yake. To shi yasa in ka bi Allah, haddan tafi zama. A baya ga wannan, akwai asar da ya zo shi ma cikin littafin Al-Khatib na Imam Al-Baghdadi rahimahullah a cikin Aljami nasa, cewa sa'ala rajulun Malik bin Anas rahmatullahi alai. Wani mutum ya tambayi Imamu Malik namu, ya ce: "Ya Abdullah, ya kai baban Abdullahi, ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullah," ya ce, "menene yake gyara haddar mutum ne? In ina so in gyara haddata, na riƙa haddace abu na karatu na zama." Sai ce masa: "Tarkul ma'asi, barin sabon Allah." Duk mutumin da ke son gyaran hadda, ya ce ya yi ƙoƙari ya ga ya bar sabon Allah, ya takaita iyakan takaita sabon Allah na sa duk karatu da ake, kana karatun digiri ne, baccalaureate, magister, doctora, ko kana karatun MSc ko MBA da ma'aikata ke yi, ko PhD kake yi, ko wani course kake yi, in dai kana son wai saukin hadda, to ka tabbatar sabon Allah ka takaita shi. Idanka ya takaita sabon Allah, kunnanka ya takaita ji, bakinka ya takaita faɗa, to za ka ga abin mamaki. Na biyu daga cikin abubuwa da ke sa ƙarfin hadda da kuma sauwaƙe wa mutum fahimtar karatu shine kasratu zikirillahi, yawan ambaton Allah. Bakin mu ya zama yana yawan ambaton Allah, su astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Ko da guda ɗaya cikin su kai ta maimaitawa. Yawan ambaton Allah yana takaita mantuwa. Shi yasa Qur'ani yake cewa: "Wa dhkur rabbaka idza nasita." Kaga sai ya kira mantuwa ambaton Allah, ashe yana kore mantuwa. To insha Allah ta'ala, a lokacin da kake yawan ambaton Allah, to wannan yana taimaka maka wajen kore dukkan cutar mantuwa. Ko da agreement ka yi alkawari da wani, ka ce, "Af, na manta wallahi, ni dai na san a daren nan ina da wani abu amma na manta." In dai kana yawaita ambaton Allah, insha Allah ta'ala mantuwa zai karanci. Da zama a temple ana taɗi, mu yawaita ko astaghfirullah, su subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Wannan muhimmin abu ne. Na uku, al-ibtiad an kathratil akli wa shurb, ƙoƙarin nisantan yawan ci da sha. Kada mutum ya zama cikinsa kullum idan ya fara cin abinci kamar yaro ƙarami ya kama nono. Ya dace ka sani sunna ta karantar da kai ciki uku ake rabawa: kashi ɗaya cikin uku a ci abinci, ɗaya cikin uku na biyun kuma a sha ruwa, na ukun a bari don numfashi. Amma wani idan ya tashi, musamman lokacin buɗe bakin aka dafa abincin, idan ya ci abinci ya gama, cikinsa kamar an kifa ƙwarya a kai, za a gan shi dam haka ya yiwo gaba. Mutane da dama ai abin da yasa kenan ba a iya sallan tarawihi ba a komai, saboda ya ci abin na fitan hankali. To lalle yawan cin abinci da yawan shan abun sha ya wuce iyaka, ya zama priority ka a rayuwa, kawai a rayuwa ka cika koshi, to wannan yana kawo matsala a hadda da kuma fahimtar karatu. Shi yasa Allah ya aibata waɗanda suke rayuwar duniya kawai don su ci. Walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru mathwal lahum. Saboda rayuwar kawai abinci ne. To shi yasa musulmi na ƙwarai abin da ake so ya zama shine ya akul li yahaya, amma wa ghairu aqil kuma ya haya li ya'kul. Shi mai wayo yana cin abinci ne don in ba ba za a rayu ba, amma mara wayo kuma ita rayuwar dukkaninta cin abinci ne. In hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Shine we dine and wine, kawai a yi ta ci. To wannan ba rayuwar mai imani ba ne. Ba a ce kar ka ci daɗi ba, ka ci nama, ka ci duk abin da kake sha'awa, amma ka riƙa takaitawa, ba a riƙa ci na fitan hankali ba. Kar a buɗe ciki, ciki ya waye gari bayi da haƙuri ko kaɗan. Wannan yana kawo matsala wajen karatu. Na gaba, na huɗu, shine akwai ababen da ake ci da suna taimakawa mutum wajen samun ƙarfin memory insha Allahu ta'ala, wanda malamai sun kawo, kamar shi Imamul Khatib ya kawo cikin Aljami nasa, juzu'i na 2, shafin 397, ya yi maganganu. Daga cikinsu muhimman abubuwa akwai zuma. Akwai Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Abdullahi bin Shihab az-Zuhri rahmatullahi alai ya ce: "Alaika bil asl fa innahu jayyidun lil hifz." Ina maka wasiya da shan zuma saboda zuma tana taimakawa wajen samun ƙarfin hadda. In dai kana son ka riƙa karatu ya zauna, ko me ka haddace ya zauna, ya ce to ina maka wasiya da zuma. Kar ka riƙa rabuwa da zuma a falon ka, ƴaƴanka ka riƙa saya musu zuma, ana dan ɗiga musu akan harshe suna sha. Insha Allah zai sauwaƙe musu wajen fahimtar karatu da zaman karatu idan sun karanta. Wasiya ce muhimmiya. Kuma Qur'ani, mu duba magana dai akan zuma: sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas. Daga cikin maganin da zuma ke yi shine ƙarfin hadda da kuma kore maka mantuwa insha Allahu ta'ala. Haka akwai Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai ya mana wasiya da cewa: "Alaikum bil luban," ku yawaita aiki da luban.
Mun san luban ko? Akwai wani mai da ake kiransa luban, ana kawo shi a kwalba. Asali ana kiransa da Turanci da cewa raisin gum. Asali kaman wani gum ne na jikin wata bishiya da ake ɓare ainihin ɓawanta. In aka cire, to ana ciro shi kaman ƙaro haka yake. To shi ake ce masa raisin gum da Turanci. Yana da matuƙar muhimmanci aiki da shi. Ana iya shafa shi akan ciwo, ana iya shafa shi a fiska da wuya da ƙirji, ana iya shan sa, akwai wanda ake sha. Ko a garin nan zaka sami luban. In ka je ka ce zaitu luban a wurin masu sayarwa, akwai kala kala. Ka nemi kala kala, wanda ake iya sha da wanda ake iya shafawa a yi magani. Duk waɗannan suna da muhimmanci. Ya ce to ina muku wasiya da bil luban, fa innahu yushajji'ul qalba wa yudhhibu nisyan. Saboda luban din yana ƙara wa zuciya ƙarfi, saboda a Musulunci ilimi a zuciya yake, kuma zuciya ne matattaran ilimi, ba a ƙwaƙwalwa yadda muke faɗa ba. Ita ƙwaƙwalwa kawai saƙo ake tura mata, amma asalin ilimin fi suduril ladina utul ilma ne, a kiraje yake. Kuma yana tafiyar da mantuwa. Idan ana aiki da luban, yana korewa mutum yawan mantuwa. A yawaita aiki da shi, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Haka Imamu Zahabi rahmatullahi alai ya ce daga cikin abin da ke da muhimmanci akwai aiki da zabib, zabibi. An san zabib ai ko? Shi kan zabib ai da Hausa ma zabibi ake faɗa. Ana iya shansa, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Shi zabib ana kiransa da raisin, sunansa raisin da Turanci. Yana da matuƙar dried grape ne, yana nan za a gan shi kamar yadda grapes suke haka, haka yanayin sai yankin an ga 'ya'yansa. To shi ma yana da muhimmanci. Yake cewa man ahabba, dukkan wanda yake so ya kyautata haddansa, falyakulu zabib, ya yawaita cin zabib. In dai ana yawan cin zabib, insha Allahu ta'ala hadda tana zama kyakkyawan zama. Sai na biyar daga cikin muhimman ababe akwai alhijama, yin ƙaho, wato cupping kenan. Yawanci ba duka likitoci ke so ba, amma lalle Manzon Allah ya karantar da ƙaho, kuma duk wanda ya fatawa ta saba ta Manzon Allah sai dai mu ce yi haƙuri. In ma bai haƙuri ba, bai dame mu ba, dan mu Manzon Allah aka wajabta mu bi. Shi yasa Manzon Allah duk inda ya dage wani lokaci sai ya ƙaho. So da haka likitoci da wani akwai wanda suka amince, akwai wanda ba su amince ba. To wanda suka amince, alhamdulillah, mu da ku muna tare. Wanda ba ku amince ba, ko ku yi haƙuri ko ba ku yi ba, mu dai muna tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai akwai binciken likitanci da dama da ya tabbatar da ƙaho na da muhimmanci. Yin ƙaho yana da muhimmanci, musamman yin sa a kai, ana yin sa a musamman a nan wuraren. Shi yasa an kaje irin ƙasar Saudiya za ka ga akwai wurare na ci gaba na zamani da za ka je a maka ƙaho, sai ga mutum na dawafi nan ɗinsa da nan za ka ga an ɗan kekketa, wannan bakin jinin ya fita. To yin ƙaho a kai yana ƙara ƙarfin hadda. Shi yasa magabata ba sa wasa da shi, suna yin ƙaho sosai. Irin su Imamul Bukhari, sai kaga idan suka yi tilawa duk sun mai da hadisai da Qur'anin kamar Suratul Fatiha. Mutum a ko ina yake haka yake karantawa. Kuma baya da wannan, ma'arufun ne bi tajriba, an gwada an gani, mutane sun yi kahon kuma da suka yi a kai din kuma ƙarfin haddan ya karu. To kaga abin da aka gwada ya maka amfani, ai ba wani bukatan hujja da kake nema da ya wuce wannan. Haka cikin Tibbun Nabawi in muka duba an kawo hujjoji da dama akan muhimmancin yin ƙaho, yana kara ƙarfin hadda. Sai kuma na gaba, na shida kenan, dukkan acidic food a riƙa avoiding ɗinsa. Too much acidic food, wato nau'in abinci da ke da acid da yawa. In dai acidic food ne, acid din yayi yawa, to mu yawai mu rage consuming ɗinsa sai ya zama dole. Ai mun san pH scale ko, da ake aunawa 1 to 14. Acid wanda yake wajen 1 ya fi ƙarfi, yana karuwa 2, 3 karfinsa na raguwa. So wanda yake wajen 6, 5 shine yake da ƙarancin acid. Amma in muka duba pH scale, ai wanda yake 1 ya fi ƙarfi ko? So da haka a ka'ida mu duba abincin da scale ɗinsa a kan scale ɗin yana wajen 5, 6, a yawaita cinsa. Wancan ɗin ba a ce kada ka ci gaba ɗaya ba, amma acidic food idan yayi yawa, hatta binciken likitanci ya ce yana kawo yawan gajiya kuma yana kawo ciwon kai da yawa. To shi sa dukkan abinci da ke da acid da yawa a sunna ana so mu takaita aiki da shi. Insha Allahu ta'ala za mu ga muna da kuzari wajen karatu, kuma ba za mu yawaita gajiya ba in muna karatu. Allah subhanahu wata'ala ya kara mana ƙarfin hadda da ƙarfin fahimta da kuma ƙarfin aiki da shi gaba ɗaya. Yayi muke da lokaci?